Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'ada, a cikin shirin muna gayyatar masana fannoni daban-daban domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure domin ƙarin haske da fashin baki kan wani maudu'i da muke buƙatar ƙarin haske domin faɗakar da al'ummar Najeriya baki ɗaya. A daidai wannan lokaci muna tare da babban bakon namu da za mu tattauna da shi a cikin shirin, wato shugaban matasa na jam'iyyar ADC na ƙasa, wanda kuma da shi ne za mu share wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa da shi kan maudu'anmu da dama. Kuma dai a cikin shirin, idan ba a manta ba, muna gayyatar masu madafun iko, walau sanata ko kuma ɗan majalisar wakilai ko kuma gwamna ko kuma a ɗan majalisar a jihohi ko kuma dai wasu kwamishinoni ko masu bayar da shawara kan al'ummomi daban-daban, wato domin su yi mana ƙarin haske kan wani maudu'i da ya shafe su. To, a daidai wannan lokaci, kamar yadda na ambata, za mu duba batutuwa da dama da suka ƙunshi batun tsige wato mataimakin gwamnan jihar Kano, wato Honorable Aminu Gwarzo, da kuma wato tarukan haɗakar ƙungiyoyin adawa da suka yi domin nuna rashin amincewarsu kan ranakun zaɓe da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar, da kuma ma wasu dokoki na zaɓe da hukumar ta amince da su. Haka zalika za mu duba gayyatar da wato majalisar dokoki ta ƙasa ta yi wa Malam Mele Kolo Kyari kan ɓatan kuɗi da suka tasamma naira tiriliyan 210, wanda ake tunanin cewa sun ɓace ne ƙarƙashin jagorancin tun a shekarar 2017 zuwa 2023. Haka zalika akwai batun nan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin na cire kuɗi da gaggawa domin samar da tsaron sararin samaniyar Najeriya. Haka zalika dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin ɗaukan jami'an soji da suka tasamma sama da 28,000 domin inganta tsaron Najeriya da kuma fatattakar ta'addanci a sassa daban-daban na ƙasar nan. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin maudu'an da za mu tattauna a cikin wannan shiri idan lokaci ya ba mu dama. Amma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, masu kallo da sauraron mu, da fatan za a dakace mu. Shirin Mahangar Tsaro shiri ne da gidan talabijin na Tozali tare da haɗin gwiwar hedikwatar tsaron Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku domin wayar da kan al'ummar Najeriya gami da faɗakar da su wainar da ake toyawa a ɓangaren tsaro a ƙasar nan.
Kaga yadda muke aiki tare shi sa muke samun nasara. Kowa ya ga cewa ya kamata mu ƙara haɗa kai tare, don waɗanda miyagun mutane da ke waɗannan abubuwan, in ba mu haɗa kai ba abin zai wuya, don suna zuwa da ko'ina kuma su ba su son a samu zaman lafiya. Haɗa kanmu shi ne ke ba mu ci gaba, kuma abin da za mu ci gaba da yi.
Inda shirin yake zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 na dare zuwa ƙarfe 8 na dare na kowace ranar Litinin.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To, masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai da ke nan babban birnin tarayya Abuja ta Tozali TV, za mu share wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa ne a cikin wannan shiri na Najeriya da ɗumi-ɗumi tare da babban baƙonmu, wato Comrade Balarabe Rufa'i, shugaban matasa na jam'iyyar ADC na ƙasa. Kuma dai da farko za mu fara duba wato tsige mataimakin gwamnan jihar Kano, Honorable Aminu Gwarzo, kasancewar Comrade daga jihar Kano ya fito. Comrade, ka ji maudu'an da za mu tattauna a kansu, amma mun zaɓi mu fara da wannan batun tsige mataimakin gwamnan jihar Kano, wato Honorable Aminu Gwarzo, biyo bayan saɓanin ra'ayi da aka samu. Kuma tun a makon da muka yi bankwana da shi ne ita majalisar dokokin jihar Kano take ta yunkurin ganin cewa ta tsige shi, saboda dai wasu suna zargin cewa saboda ya ƙi ya koma jam'iyyar APC biyo bayan ubangidansa, wato gwamnan jihar, ya koma shi jam'iyyar APC. Ya ka kalli wannan wato mataki da su majalisun dokokin jihar Kano suka ɗauka na tsige shi a Honorable Aminu Gwarzo a daidai wannan lokaci?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Wato dai gaskiyar magana, wannan abu da yake dambarma da take faruwa a jihar Kano, wato abin kunya ne ga ita demokradiyya, abin wato al'ajabi ne ma. Kuma irin wannan abubuwan da suke faruwa shi ya sa mutane suke janye jikinsu daga abin da ya shafi harka ta demokradiyya. Mun yi zaɓe na ƙananan hukumomin wannan a Abuja. Ka sani, a cikin kashi 100, kashi 7 ne suka fito suka kada ƙuri'arsu. Kuma ko shi zaɓen da aka yi na 2023, a cikin kashi 90, a cikin kashi 100, kashi 20 da wani abu ne suka fito suka yi. To irin wannan yadda demokuraɗiyya ta zama wato kamar ana wasa da hankalin mutane, ana rena musu hankali. Babu wani dalili da zai sa ita mecece ma ita wato political party ne, ma'ana jam'iyyun siyasa. Jam'iyyun siyasa wasu wato institutions ne wanda al'umma suke haɗuwa masu ra'ayi guda, kuma su gaya wa al'umma cewar ga ƙudurin da suke da shi na ci gaba a kan rayuwarsu. To an zo a jam'iyyar NNPP an yi gwagwarmaya, mutanen Kano sun fito sun haɗe kansu, aka ƙwaci mulki daga hannun jam'iyya mai mulki ta APC. Wasu sun rasa rayukansu, wasu sun rasa sana'o'insu, wasu sun ɓata da iyalinsu, wasu sun ɓata da abokansu a kan jajircewa da suka yi lalle sai an kafa NNPP a jihar Kano. Bayan kusan shekara 2, shi gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ya fita daga wannan jam'iyya. Mataimakinsa ya tsaya tsayin daka, ya ce shi bai ga dalilin da za a fita daga jam'iyyar NNPP a koma jam'iyyar APC ba, musamman ganin cewar jam'iyyar APC ta ɗauki al'ummar Najeriya ta sa su a cikin masifa da bala'i na rayuwa. Wannan abu da ya yi halacci ne. Wancan abu da Abba Kabir Yusuf ya yi, duk da mun ta kira a gare shi kada ya yi, abu ne da yake na cin amana na al'umma. A ɗauki amana a ɗora maka, sannan wannan amana da aka baka ta jagorancin al'umma, sai ka je ka yi cinikinta da wasu mutane waɗanda su ne kuma suke ƙallaba waɗannan mutanen, ka ce ka koma gurinsu. Wannan cin amana ne wanda babu irinsa, kuma al'ummar jihar Kano ba za su yafe masa ba, kuma amana dole za ta bi shi kuma za ta cin masa wannan cin amana da yi. Saboda haka abin ya ƙara taɓarɓarewa har ta kai ta kawo, don amu a labarin da muke samu shine da su 'yan majalisa na jiha da shi gwamna bakinsu ɗaya, da yawa daga cikinsu sun zauna sun ƙididdige magana cewar ga abin da yake na kowa za a kare masa da ya kawo biyan bukatarsa. To saboda haka yanzu abin ya kai gargara har sun ce za su cire, don ba su cire shi ba.
Yunkuri suke
yi. Sun ba shi takarda cewar suna so za su cire shi, kuma sun ɗauko waɗansu wato abubuwa sun ƙallaba masa cewar na laifi a kansa, wanda suna so su yi amfani da wannan. Kuma kowa ya sani cewar waɗannan abubuwa ƙage ne suka ɗauko, Domin akwai wasu daga cikinsu da ba su yarda da abun ba, sun fito sun ce su sun yi wato ƙididdiga, audit na ƙididdigar yadda aka kashe kuɗaɗen jihar Kano har zuwa wannan lokaci, wanda shi mataimakin gwamna ba a same shi da wani laifi ba a wannan ƙididdigar da suka yi. So yanzu a cikin fasu 'yan majalisar, tunda ba gaba ɗaya ne suka tafi suka ce sun bi gwamnan ba, suka ce yanzu ba su san inda aka ƙago waɗannan laifuffuka aka ɗora wa shi mataimakin gwamna Gwarzo ba.
To amma
So saboda haka wannan ƙage ne na siyasa. Wannan abun da suke yi shi sa mutane suke daina fitowa su yi zaɓe a siyasa. Wannan abun da suke yi zubar da martaba ce da mutunci na jihar Kano da al'ummarta, tunda ita jihar Kano kamar yadda take ita ce cibiya ta kasuwanci a arewacin Najeriya, ko kuma ce a Najeriya ma baki ɗaya. Haka take cibiya ta siyasa ta al'ummar jihar Arewa ga baki ɗaya. Haka take cibiya ta aƙida da dagewa da kwatanta gaskiya akan harkar siyasa, wanda shi Gwamna Abba Kabir Yusuf yanzu ya watsar da wannan abu, ya watsar da wannan kima, ya watsar da wannan mutunci da al'ummar jihar Kano suke da shi, da al'ummar Arewa suke da shi, da takama da siyasar jihar Kano.
Na'am. To comrade, a lokacin da Abba zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC ya bayyana dalilansa. Mun taɓa tattaunawa da kai a wannan zaure. Dalilan ya ce na ci gaban al'umma ne, akwai aikace-aikacen da yake ganin cewa ya kamata ya yi, amma saboda yana jam'iyyar adawa sai a ƙi ba shi damar ya yi irin waɗannan aikace-aikacen. Ya ce shi ne dalilin da ya sa zai koma. Kuma komawarsa da ke da wuya, aka ga cewa an bayar da wani jadawali ko wani tsari da za a yi wa jihar Kano, shine samar da jirgin ƙasa na zirga-zirga a ƙwaryar jihar Kano domin sauƙaƙa zirga-zirga da kuma samarwa wasu daga cikin matasa ayyukan yi, wanda kuma da akwai buƙatar yin hakan amma bai samu wannan damar ba sai da ya koma a jam'iyyar APC. Ba ka ganin cewa dalilan da ya faɗa suna kan hanya kuma gashi an fara ganin fa'idarsu?
To ita jam'iyya ta APC a mataki na ƙasa baki ɗaya, kowa ya sani tun da shugaba Tinubu ya hau 2023, 2024, 2025, bai taɓa ƙaddamar da ainihin budget na kuɗaɗe ba, ballantana ma a ce har an zo an yi wani abin arziki. Ba a fi sati 3 ba, minista na harkokin lafiya ya fito ya ce ma'aikatarsa budget ɗin da aka yi musu biliyan 283. Ina maka magana 2015, amma a cikin wannan kuɗin an ba su miliyan 30 da wani abu. Miliyan fa, ba fa biliyan ba, miliyan. Ana gaya maka minista na, ba fa minista ne daga wata jam'iyyar ba, minista ne na jam'iyyar APC, kuma ba fa wai ma'aikatar wasa da
al'adu
al'adu ba ko wani abu, a'a, ma'aikatar kula da lafiya ta al'ummar Najeriya fa. Tun da gwamnatin nan ta hau yau shekara 2, ta ci bashin tiriliyan 55, tiriliyan 55, kuma suna cewa za su ciyo bashin biliyan 21 nan gaba kafin su sauka. Har wannan ita ce gwamnati da wani mutum mai hankali zai ce zai je ya haɗa kai da ita su yi wani abu?
To amma comrade, ina
Kuma maganar da shi Abba Kabiru Yusuf yake yi magana ce ta son zuciya. Ai mu mun san dalilan da ya sa ya koma gurin nasu, mu mun sani.
To menene dalili?
Na ɗaya, kamar yadda ake faɗa, akwai daman can alkawari a tsakaninsu lokacin shari'arsa cewar za su da masa da shi amma zai koma cikinsu. Na biyu, ana zargin cewar sun kama shi da almundahana, wanda kuma sun ɗauko sun nuna masa cewar idan bai koma cikinsu ba za su fito da wannan abu. Na uku, ana zargin cewar an kama wasu daga cikin iyalansa da almundahana na kuɗi, wanda shi ma an fito an nuna masa cewa lallai sai ya koma cikinsu, in ba haka ba za su ƙyale shi ba.
Amma comrade, kuna da
Saboda haka ai kamar yadda na gaya maka, shi magana ta siyasa, shi sa na ce maka ana zargin cewa, kuma dama ita siyasa idan babu rami ai ba a maganar rami. Saboda haka mu a gurinmu 'yan jihar Kano, wanda kuma tarihi ba zai manta ba, Abba Kabir Yusuf ya ci amanan mu. Mutane sun fito sun zaɓe shi a ƙarƙashin wata jam'iyya, ya je ya shiga badakala, ya zaɓi ya kare shi kan kansa kan waɗansu abubuwa da suka shafe shi, akan ya kare wannan haƙƙi da al'ummar jihar Kano suka ɗauka suka ɗora masa akan ya kula da rayuwarsu, abin da ya shafi ci gaban lafiyarsu, ci gaban iliminsu, muhallinsu, tsaronsu. Ya ɗauka ya saryar da wannan abu kai wannan jam'iyya ta APC, wanda na lissafa maka dai a halin da take ko yanzu. Transparency International, wata ƙungiya da take bin ƙididdiga akan yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati kuma ta tabbatar da sahihancin gwamnati, ta faɗa ta ce wannan shekarar ba a taɓa samun badakala ma irin ta ba. To wannan ita ce gwamnati da zaka ce ka tafi ka haɗa kai da su? Kowa ya san cewa ba ka haɗa kai da wannan gwamnati ba ne domin dalilin ci gaban al'ummar jihar Kano, babu shi a ciki. Saboda ba wannan ba gwamnati ce da take muke ganin ta damu da ci gaban al'ummar 'yan ƙasar ba ma gabaki ɗaya. Ba gwamnati ce sahihiyar gwamnati ba, gwamnati ce ta 'yan abiya rima a sha kiɗa wanda suke so su tabbatar da kansu akan mulki ta kowane irin hali. Tunda daman da suka karɓi mulkin sun karɓa ne ba wai don suna son su yi wa al'ummar Najeriya wani mulki ba na gari, a'a, sun karɓi mulki ne saboda sun ce lokacin su yayi da su karɓi mulki. Amma ba babu wani alkawari ma da suke wa 'yan Najeriya na ci gaban rayuwarsu.
To comrade, mu ɗan dawo baya kaɗan. Ka yi maganar cewa kasafin kuɗi na wata ma'aikata ta lafiya ya kai wajen naira biliyan 200 da wani abu, kuma daga ƙarshe abin da ya fito aka iya bawa shi shugaban ma'aikatar bai wuce naira miliyan 30 ba. Wasu za su bayyana cewa, comrade, ta yaya za a tafi da ma'aikata ta lafiya da naira miliyan 30 kacal a matsayin kasafin kuɗinta? Anya waɗansu ba za su dasa ayar tambaya kan wannan batu ba kuwa?
To ai ba wani abin mamaki ba ne, ba shi kaɗai ministan lafiya ne wannan ba. 'Yan majalisu sun fito sun yi kuka. 'Yan majalisu sun ce budget ɗin da suke passing ba a ba wa ma'aikatu kuɗin. 0% level ake da shi na budget implementation. Ba ma'aikatan lafiya ba ce kaɗai. Kwanakin baya an kirawo shi shugaban harkokin kuɗi kan cewar me yake faruwa ne ake samun cewar hukumomin gwamnati ba a iya ba su kuɗaɗen da aka riga aka gwamnati ta yadda za a ba su, banda kuma wato bashishshika masu nauyi da ake karɓowa. Kasa amsa yayi, sai ce a'a, ai shi magana a tura kuɗaɗe, disbursement kenan, ba magana ce ta da take ofis ɗinsa ba a ƙarƙashin a matsayinsa na ministan kuɗi, a'a, magana ce da take ƙarƙashin ofis ɗin mataimakiyarsa. Haka su ma 'yan majalisar da suka kira ta wannan kwamiti na loan da wannan dan majalisar nan na da yake wakiltar Oba nan South East, da su aka yi wannan abu, ita ma ta zo ta kasa bayani. So saboda haka ana ciwo bashishshika, amma wannan bashishikan da ake ciwo fa ana cewa ana tura ma'aikatu, ba a tura musu. Saboda haka yanzu takamaimai ba za ka iya, babu wani ma'aikacin gwamnati yadda za ka kira ya gaya maka ina wannan bashishika da ake cewa me ake da su, saboda budget ɗin dai da ake cewa ana sawa kuɗin a ciki, budget ɗin ma'aikatan gwamnati sun fito sun ce abin da ake cewa an ba su ba a ba su kuɗaɗen. So saboda haka wannan ba gwamnati ce amintacciyar gwamnati ba. Su kansu wanda suke wa gwamnatin aiki, idan an kirawo su an tutsiye su su faɗi halin da ake ci, ba sa iya faɗa. Banda ayyuka da ake cushensu ko kuma wasu ayyuka da ake ƙirƙirarsu wanda ba sa cikin ma tsarin ainihin ƙudurin kundin, wato budget na ƙasa, kuma na maƙudan kuɗi. Kullum ana maimaita, kuma ba za a daina maimaita ba, kuma har Najeriya ta ƙare ba za a daina wannan misalin na wannan titin Lagos zuwa Calabar da aka ɗau kuɗi tiriliyan 15, wanda kuma daga baya aka ce bai isa ba, baya cikin kundin tsarin budget, kasafin kuɗi, ba a san me yasa aka sa shi ba. Wanda ga baki ɗayan wannan kuɗi, in ka lissafi abin da ya shafi harkar ilimi, abin da ya shafi harkar lafiya, gaba ɗaya na al'ummar ƙasar nan na shekara 2 da Tinubu ya yi, kuɗin da aka ware ko wannan ɗin ma duk da ba a bayar ba, bai kai wannan tiriliyan 15 ba. To wannan ita ce gwamnatin da zaka ce zaka je ka haɗa kai da ita don ka yi mutanen ka aiki?
To amma Comrade, mun kalli wani abu, wani zai iya cewa shi abin da ya ƙudura a niyyarsa shine na ci gaban jihar Kano da kuma bunƙasa ta, ita kuma gwamnatin ga yadda take. Baka ganin cewa ba kamata ya a kalle shi tasa manufar ba, kuma a sanya ido a ga shin me zai yi bayan komawarsa jam'iyyar APC kafin a yanke hukunci ba?
Ai ba shi da wata manufa. Manufarsa guda ɗaya shine ya ci amana. Ya ci amanar mai gidansa, jagoran tafiyar Kwankwasiya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Ya ci amanar mutan jihar Kano da suka fito suka dage, suka jagije, aka kwaci kwatan mulkin aka yi daga hannun jam'iyya mai ci aka bashi. Ba shi da wata magana da zai ƙara yi illa ta wannan cin amana da yi ta al'ummar jihar Kano da kuma mai gidansa. Kuma ina son gaya maka wani abu ɗaya. A halin yanzu da ake ciki, ina tabbatar ma da za ka iya samun sa kai magana da shi, to wallahi za ka same shi a cikin da na sani yake.
To amma za a
Sabida abokan da suke cewa su abokan nasa ne, wanda kowa ya san a cikin zuciyarsu ba abokansa ba ne, suna nan suna tsara abinsu daban, shi ma yana tsara abinsa daban, wanda shi kuma ba shi da ƙarfin da, kamar wata magana je da ake ta yi kwanakin baya, "Abba, tsaya da kafarka." Shi ya san cewar ba shi da kafafuwan da zai tsaya, ya sani, ya fi kowa sani. To yanzu ya ji ya shiga cikin waɗannan kuraye, me madafarsa? Wallahi ina tabbatar ma in za ka je yanzu ka same shi ka tambaye shi, a cikin da na sani yake. Sabida me ya makamar da zai ɗauka yanzu? Wanda ya ɗauka aka ce shi aka ba shugaban jam'iyya, wanda yake ganin na ɓangaren sa ne. Ai ni a ganina, in ka duba irin tarihin siyasarsa da jajircewarsa da yanda ake ganin ko yana da ra'ayin wanda yake ce zai iya tsayawa ya dage a kansa domin gaskiya, ni sai nake ganin, ni a tunanina, inda za ka je ka yi bincike, ba lallai shi wannan shugaban jam'iyyar na yanzu da aka sa ya zama yana da wannan ba.
Amma fa an ce ba wannan ne karan farko da ya riƙe wannan mukami na shugabancin jam'iyyar nan ba fa a Comrade, a baya ma ya riƙe kuma an ga irin.
Amma da ya riƙe din me yayi? Da ya riƙe din me yayi? Ai tsakaninsa ne da Ganduje da shi a jagoran Kwankwasiya Kwankwaso, haka ya ringa, ya je gurin wannan su yi magana, ya koma gurin wannan su yi magana. Ai ba shi da tarihin sahihanci a yanda ya riƙe abin. Ka je ka bincika ka ji. Kuma yanzu ma a dai bari a ga me zai faru, a dai bari a gani.
To amma Comrade, a daidai wannan lokaci za a iya bayyana cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf butulci ko kuma cin amana ya yi ba tare da an ga abin da ya biyo baya ba. Kai tsaye ya kamata a yanke wannan hukunci?
To ni dai na yanke. Sauran mutane kuma ya rage ruwansu a irin tunaninsu, su ma su yanke nasu. Ni dai na yanke cewa a wannan abu cin amana ne.
To mu je a maudu'i na gaba, Comrade. A haɗakar jam'iyyun adawa a Najeriya sun gudanar da taro na ƙin amincewa da dukkanin wasu abubuwa da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta sanar da su, kama daga ranar zaɓe da kuma wasu dokoki da suka shafi ita a zaɓen na shekarar 2027 da hukumar zaɓe mai zaman kanta take bayyana cewa ko take shelanta cewa ta riga ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen shekarar 2027. Ya kuka kalli wannan abubuwa na soka sakatsi da ake yi tsakanin jam'iyyun adawa ɗin da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa?
Na farko dai mafi mahimmanci shine shi shugaban Hukumar zaɓe na yanzu, mu 'yan adawa, mu muna ba ma ganin sa a matsayin wanda zai mana adalci. Na farko ma kenan.
To me yasa?
Ba don komai ba, saboda shi lauya ne, shi ne babban lauya na jam'iyyar APC. Wancan zaɓe da aka yi na 2023 aka tafi kotu, shi ne babban lauyan jam'iyyar APC da yake kare muradanta a kotu. Ko lokacin da aka kawo shi za a bashi wannan mukami, an yi ta kuka a kansa. Ba zan manta ba, lauyoyi da suke da sani akan harkar dokoki sai da suka rubuta petition, ma'ana korafi, suka kai shugaban majalisar dattijai cewar kada a yadda da wannan mutum, saboda idan an yadda da shi, an yadda da an saba wa dokoki na naɗa mutumin da ake ganin ba shi da ɓangare, an saba wa dokoki na wato ɗauko mutumin da ake ganin cewar zai wa kowane ɓangare adalci. Kuma duk suka zayyana dalilansu. Amma duk da yake wannan majalisar ta 10 da ɓangaren zartarwa na Tinubu haka suke, ba su da wani bambanci.
Me rashin bambancin su?
Shine rashin bambancin shine duk abin da shugaban kasa Tinubu ya ɗauko ya kawo musu, shi za su yi. Kuma ko da kai kana cikin su baka son abin, baka isa ka canja ba. So abu ɗaya ne, haka suka rufe idan su suka kaddamar da shi. So saboda haka mu ba mu da yadda a tattare da shi. Na ɗaya kenan, ba mu da yadda. Na biyu, irin takun sa ƙasa da muka fara gani, musamman kai kamar yadda kai wannan tambayar, akwai doka ta zaɓe ta 2022 da aka yi ta dambarmar yadda za a gyara ta. Kuma dalilin da ya sa ma ake so a gyara wannan doka dalili guda ɗaya ne. An je kotun kolu, shi wazirin, mai girma Wazirin Adamawa, yana kalubalantar zaɓen da aka wa Tinubu, cewar zaɓen da aka yi ba a yi tura zaɓen kamar yadda aka ce za a tura ba ta yanar gizo.
Wato sakamakon zaɓen.
Sakamakon zaɓe. Daga ƙarshe kotun kolu sai ta ce ai wannan da aka ce za a yi din, a tura zaɓen, ai baya cikin dokoki, baya cikin dokar zaɓe, so ba lalle ba ne. To wannan shine makasudin fa aka ce to ita wannan dokar zaɓen a zo a gyara ta. Shine makasudi, babu wani dalili da ya wuce wannan. To kana ganin dai yadda ake yi wannan da su 'yan majalisa, mutane sun gama haɗuwa, sun yadda, sun ce a saka wannan ya zama doka. 'Yan majalisa suka zo suka cire. Bayan wannan abu da aka yi fa ra'ayin mutane ne, sai da aka zagaya duk Najeriya aka yadda cewar tura zaɓe a lokacin da ake zaɓe ta yanar gizo a sa shi ya zama wajibi. Amma daga ƙarshe suka zo suka canja abin, sai suka ce to ko a sa shi ya zama wajibi, in kuma an kasa, in an kasa sai a rubuta abin da ake so a yadda da shi.
Kamar cewa suka yi in babu network mai ƙarfi.
To ai shine in an kasa din, shine in an kasa din a fara Saifullahi. Ai duk dabaru ne, ka sani. Saboda haka da zarar INEC tana jin haka ta yi sauri aka wannan doka ma ba wanda ya san meye ma takamaimai a cikin dokar da suka ce sun yadda duk fa a kwana 3, kwana 4 da su ɓangaren Tinubu da wannan ya ɗauka ya rattaba hannu ya ce ya yarda da ita. Ba ma a bayyana dokar 'yan ƙasa kamar yadda aka saba yi a tsari sun san me ma a cikinta ba. Shugaban ƙasa ya ce ya yarda da ita. Ai shine kaga su shugabannin adawa sun haɗu sun ce su ba su yadda ba. To albishirinka, a halin yanzu da nake maka magana, duk da wannan taron da 'yan shugabannin adawa suka yi suka ce ba su yadda ba, a halin yanzu ita hukumar zaɓe tana nan Akwa Ibom tana yin bita akan yadda za a tabbatar da ita wannan doka. Babu ruwansu su ba tsaya su ga me zai biyo baya. A'a, su kawai sun yadda da ita. Shi yasa na gaya maka mu ba mu yadda da wannan mutumin a mu fitin ba, mu ba mu yadda da shi ba. Gaskiyar magana, ba mu da yaƙinin cewa zai mana adalci, ba mu da shi. Saboda haka yanzu suna nan suna bita akan cewar lalle yanda dokar nan take, lalle sai an yi amfani da ita.
Babu zuwansu da cewar shugabannin adawa fa sun haɗu sun ce ba su yadda ba. Abin da ya sa kuma shugabannin adawa suka ƙara haɗuwa suka ce ba su yadda ba, ai ba tun yanzu suke cewa ba su yadda ba. Ni na yi mun yi protest, mun je majalisar nan. Sauran 'yan gwagwarmaya na ƙasa an haɗu da su, an je majalisar nan, an ce lalle lalle fa dokar nan idan aka gurɓata ta akan yadda al'umma suka yadda, jama'a ba su yadda ba. Ko an gurɓata, maimakon ita INEC ta tsaya ta ga a ina ne za a tsaya sannan ta ci gaba da gudanarwa, to ita babu ruwanta da abin da al'umma. Shi sa muke gaya maka cewa tun farko ga matsalar da ta faru, mutumin nan daman lauyansu ne. To saboda haka sun matse abin. Yanzu kusan abin da suka ce bai fi wata 9 muke da shi ba kafin zuwa zaɓen shugaban ƙasa. Sun ce April ɗin nan da zai shigo, 1 ga watan April ɗin nan, dole shugabannin kowace jam'iyya su tabbatar sun kai wa ita hukumar zaɓe waɗanda suke mambobinta, su kai a rubuce, sannan kuma su kai ta yanar gizo. Magana nan da ake maka magana ko wata ɗaya, kuma an ce dole su ba da notice na kwana 21 kafin su yi haka. Sun zo sun ce 23 ga wata na April, wannan watan da zai shigo, 23 zuwa 1 ga watan gaba, dole kowace fati ta yi zaɓen cikin gida. Kuma a cikin wannan 23 ga watan April din zuwa ƙarshen watan su yi zaɓen, kuma su tabbatar ma inda wasu matsaloli da ya samu sakamakon zaɓen shi ma sun sulhunta, duk a wannan ɗan takaitaccen lokacin.
To me hakan yake nufi?
Abin da yake nufi shine su jam'iyyar APC mai mulki sun ɗau tsawon lokaci, tun da sun san dama haka za su ce a yi. Har ma ana zargin su da cewar sun ɗauki mutane ba ma su san sun ɗauke su ba, sun sa su a matsayin mambobinsu ne domin su cika wannan ka'ida. Sun yi yaudari mutane, sun yi fama-famai na cewar za a yi wato empowerment, wasu kuma an musu alƙawari za a ba su kuɗi, sun cike, sun saka abin da ya shafi ƙaramar hukumar su, abin da ya shafi state ɗinsu, abin da ya shafi ward ɗinsu, abin da ya shafi NIN ɗinsu da komai, wanda ana zargin cewa wannan abubuwan ɗauka aka yi aka je aka sa a cikin rijistar APC. Suna ta sauri sauri, mu ba mu san saurin da suke ba. Ashe abin da suke nufi shine su ba za su yi sauri su gama, yanda in sun gama nasu to sauran jam'iyyu kuma da yawa ba lallai su iya cimma wannan lokaci da aka sa ba. To da zarar INEC daman wato mai neman kuka ne ka jefe shi da kashin tumaki, da zarar baka cimma wannan lokaci ba, INEC ta samu dama sai ta ce ba za ku shigo zaɓe ba. To mu wannan shine abin da aka kulla mana kan cewar ka san jam'iyyarmu jam'iyya ce ta haɗaka. Kai ka san yadda haɗaka take. Sarakuna ne kowa a garinsa, sai aka zo aka cakuɗa su a gari ɗaya. Zancen a ce maka ma za a sami rikici da matsaloli, in dai kana da hankali ba ma sai an gaya maka ba. Dole za mu samu wannan. Kuma muna ta ƙoƙari. Shugabanmu Sanata David Mark dattijo ne, ba mutum ne da zaka je ka tunkare shi ka ce zaka bashi kuɗi ba don ya maka wani biyan buƙatar ka. Abubuwan muke bi daki daki. Domin me? Domin ita jam'iyyar ADC ita ta rage wa duk 'yan Najeriya cewa duk wani mai son siyasa, ita ce jam'iyya da zaka iya shiga yanzu kusan cikin kwanciyar hankali ba tare da kana zargin shugabannin su ne wa Tinubu aiki ba ne. Duk sauran jam'iyyun yanzu al'umma suna ganin suna da wata alaƙa da Tinubu a ƙarƙashin ƙasa wanda ba za a bar waɗannan jam'iyyun su yi tasiri ba.
To kuma rai lokaci bari mu Lokaci idan muka dawo sai ka dora a kai.
To saboda haka, kamar yadda nake gaya maka.
To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda tattaunawar mu take kasancewa tare da Comrade Balaraba Rufa'i, shugaban wato matasa na jam'iyyar ADC na ƙasa, inda kuma muka kwashe wajen rabin sa'a ɗaya muna tattaunawa da shi kan Maudu'ai daban-daban da kuma yadda wasu al'amura suka shiga duhu, yake ƙarin haske da fashin baki yadda al'ummar Najeriya za su fahimci abubuwan yadda suke. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yada labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, muna tattaunawa ne da Comrade Balaraba Rufa'i, kuma shugaban matasa na ƙasa na jam'iyyar ADC, wanda kuma muke tattaunawa kan al'amura da suka shafi ƙasar mu Najeriya, musamman ma siyasa ko kuma zaɓen da yake karato mu na shekarar 2027 da ke tafe. Yanzu kuma za mu koma cikin shirin. Comrade, barkamu da dawowa daga hutun rabin.
Barkamu dai.
Ka koro na tsayar da kai muka je hutun rabin lokaci, to za mu so mu zo ka ɗora daga inda ka tsaya.
To, kamar yadda nake maka jawabi ne, aka kullo wannan abu domin a ga cewar sauran jam'iyyu ba su iya cika wannan wa'adi da aka saka ba, su jam'iyyar su ma'aikatar hukumar zaɓe. Da zarar ba ku kai ba, to an sami wata wukar gindi da za a ce ba za ma ku shiga zaɓen ba. Mu haka muke kallon abu. Saboda haka shi sa na ce maka shugabannin adawa sun fito sun ce ba su yadda ba, mu ma kuma bai yadda ba. Kuma jam'iyyar ADC ita ce kusan sahihiyar jam'iyya da in kana so za ka yi takarar wani mukami. Wai shin anya maka gwamnatin nan suna so a ci gaba da dimokuraɗiyyar nan?
Amma me yasa ka ce gwamnati tana so a ci gaba da dimokuraɗiyya?
To ai duk abin da al'umma suka haɗu suke so, su ba shi suke so ba. Ita kuma dimokuraɗiyya ai ta al'umma ce.
To amma comrade, in baka manta ba, dukkanin shugabannin nan na jam'iyyar APC su ne suka yi ta gwagwarmaya wajen ganin cewa sai demokuraɗiyya ta zauna da kafafunta. Kuma yanzu kana maganar cewa shugabannin ba sa son a ci gaba
To ita demokuraɗiyya, idan ba za ka ba mutane dama ba su faɗi abin da suke so, tsarin nan fa gashi nan abu da yake. Waɗannan mutanen da aka zaɓe su a matsayin sanatoci da 'yan majalisar tarayya, al'umma ne fa suka zaɓe su su je su kara muradansu. To amma ya za a ce sai abin da Tinubu yake so shi za a ringa yi? Wannan zaɓi da aka yi su je su kare muradansu, ina aka ajiye shi? Idan fa 'yan majalisa ba za su kare muradan al'ummar da suka zaɓe su ba, zai zama na abin da shugaban ƙasa kaɗai yake so shi za a ringa tabbatarwa. Ba fa demokradiyya ba ce. Ya koma kamar wani irin tsarin mulki na gargajiya, ko a'a wani tsarin mulki na soja, wanda su ne suke irin wannan tsarin.
Na kikikaka.
Eh, na kikikaka. Amma in demokradiyyar nan za a yi fa, dole akwai feedback mechanism da gwamnati dole ta tsaya ta saurara. Idan ta ji cewar ga abin da 'yan ƙasa suka karkata, dole fa a karkata a da'awai. Idan ba a karkata an dawo ba, za a samu matsala. Shi sa nake gaya maka, ita ADC shine last hope, kamar abin da 'yan Najeriya suka sa ido suke ganin za su iya samun mafita. Mafita ta ina? Ta ƙarƙashin dimokuraɗiyya.
Saboda jam'iyyar ka ce?
Eh, saboda jam'iyyar tana da sahihannin shugabanni da ake ganin cewar ba za su je su sai da jam'iyyar a gurin gwamnati mai ci ba, tunda a halin yanzu ka sani jam'iyyar PDP, tunda gwamnati ta ɗauki nauyin shi minista na Abuja, Nyesom Wike, ta ɗauko shi ta bashi minista na Abuja, ba wani minista mai tsoka A tsarin demokradiyya, kamar Abuja nan kamar jiha ce, ta ma fi jiha, amma aka ɗauko shi aka bashi a PDP. Tun da aka bashi wannan mukamin, PDP ta tabbata ƙara zama lafiya ba. Haka Labour Party, ita ma ana ganin suna da wannan alaƙar. To duka gwamnonin nan yanzu, kamar ka duba kudu maso kudu, in ka duba tarihin siyasar su, yawanci jam'iyyar PDP suke. Amma haka wannan gwamnatin ta bi su ɗaiɗai da ɗaiɗai, kamar dai na gaya maka wancan dalilin da take tsoratar da su akan wasu abubuwa da suke ganin za ta iya tozarta su akai, ta matsa musu su koma. Haka ake zargin take musu. Yanzu sun koma, ta dage lallai sai an koma ana jam'iyya ɗaya. To jam'iyya ɗaya ko ai ba dimokuraɗiyya ba ne.
Amma fa gwamnatin tarayya tuntuni ta fito ta musanta wannan al'amari na cewa ana zarginta za ta mai da Najeriya mai kan tafiya a kan turba jam'iyya ɗaya. An sha a faɗan wannan abin ko zargin wannan abin, amma gwamnatin tarayya tana musantawa. Baka ganin cewa ba za a yi mata adalci ba wajen tunda bata riga ta aiwatar ba, a tsaya a ga in ta aiwatar tukun sai a bayyana ta a matsayin jam'iyyar da ta maida?
To shi kenan, yanzu a misali mutum ne ya ɗauko bulala yana zuga maka. Kai kana ganin a lokacin da ake zuga mutumin, ko sai ya fito ya ce wallahi ba zuga masa nake ba. Kai kuma kaga lokacin da yake zuga masa. Kamar haka ne fa, gashi nan suna komawa ana gani, gashi nan suna komawa ana gani.
To ba tsarin su ne?
To ai shine su mai da su jam'iyyar guda ɗaya din. Ai shine abin da ake nufi, ba ma zargi ba ne. Ai gashi nan, gashi nan
gashi nan a na gwamnonin na
koma. Wallahi su kaɗai yawanci suke komawa, da su da wanda suke. Ko ni yanzu kafin na zo nan, akwai wani da muka yi magana da shi wanda a halin yanzu yana cikin kunshin da ake cewa mutanen Abba ne da ya ɗauka ya koma da su jam'iyyar APC. Ni kuma wallahi muna tare da shi, ya rantse min wallahi baya tare da shi. Kawai ya koma ne ba yanda zai yi, saboda a halin yanzu yana cikin tsarin, akwai abin da yake karuwa da shi, shi baya so ya daina samun wannan. Kuma na tabbatar maka ba shi kaɗai ba, wallahi za ka same su da yawa da haka suke. Matsa musu aka yi, tilasta musu aka yi, ba so suke yi ba.
Na'am, to kamar yadda mu kalli wata magana da kai ɗazu, mu ɗan dawo baya na kan cewa 'yan majalisu sun zama kaza, sun zama kaza, ba sa iya kare muradan al'ummomin da suke wakilta. A 'yan baya bayan nan an ga ɗan majalisa daga jihar ka ta Kano, Alhassan Ado Doguwa, mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada, ya tashi a majalisa yana ta maganar cewa ya kamata su rufe majalisa saboda su aikinsu shine doka da tabbatar da ita. Amma menene amfanin yin doka da tabbatar da ita kuma al'ummar da za a yi wa doka a tabbatar musu da ita su kuma suna cikin tashin hankali da masifa da guje-guje biyo bayan rashin tsaro? Ya ce ya kamata a rufe majalisar har sai an tabbatar da tsaro tukun a dawo a buɗe majalisa a ci gaba da gudanar da harkokin majalisa. Baka ganin cewa ya kamata irin waɗannan ku tsince su kuma ku yaba musu bisa irin yunkurin da suke domin daidaita lamura?
To ai wato kafin yayi magana, kada ka manta, ai a cikinsu ne dan majalisar Sokoto da Suki ya fito ya ce su fa ga wani abu zai faru, su ba su ci amanan 'yan Najeriya ba. Ƙuduri da suka yadda da shi akan wato doka ta haraji wanda suka yarjejeniya da su da gwamnati mai zartarwa, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, yanzu sun kafa ba fa wannan abin ne aka kawo ba, kamar yadda Dogo ya yi wannan maganar. Kuma shi Doguwa ai ba kamata ya ce a rufe majalisa ba. Abin da ya kamata ya ce shine a kirawo shugabannin tsaro, daga kan abin da ya shafi Minister of Defense da Chief of Army Staff da Chief of Air Defense, duka waɗannan manya-manyan shugabannin tsaron su zo su tsiye su, su ji ina matsalar take. Idan sun ji matsalar ta tura ne ga wajen shugaban kasa, shugaban kasa ne ba zai iya wannan abun ba, to sai su ɗau mataki a kansa. Saboda babban makasudin gwamnati da al'umma suka yadda a mulke su, babban abu na farko da ya sa al'umma suka haɗu suka ce sun yadda su zaɓi waɗansu mutane su je su mulke su, na babban abu na farko shine su kare musu dukiyoyinsu da rayukansu. Wannan shine yarjejeniya ta farko da ya sa mutane suka yadda su zaɓo su su je su mulke su. To idan haka ba za ta samu ba, to akwai babban matsala.
Kuma da za ta iya kaiwa duk wani mataki da su wannan wakilan namu ya kamata su ɗauka, su ɗauka. Amma ba zancen a rufe. Idan aka rufe majalisa, shikenan kuma mu su wakilanmu? Ka zaɓi soja ne ko ka zaɓi ɗan sanda? Mu su muka zaɓa. Ai ba rufe majalisa za su yi ba, kira wasu za su yi, a yi ta ta ƙare. To harkar tsaron nan me ake ciki ne? A'a, ai mu da kuka gan mu ba a ba mu kuɗaɗe ba ne, ba mu da kayan aiki. A'a, ai mu da muke shugabannin tsaron nan, ai ba mu samun haɗin kan gwamnonin nan ne. A'a, ai mu da muke shugabannin tsaron nan, ai ma'aikatanmu ne ba su da ƙwarewa da za su iya aikin nan. A gano ina matsalar take shi ne za su yi, amma ba su rufe majalisa ba. Ni gaskiya ban ji, ban ga wani abin burgewa a cewa ƙasa ta shiga matsala, ana kashe mutane. Yanzu wancan da aka yi na kwanakin baya a Kwara ɗin nan da aka je, ba a wata 2 ba, mutum 160 aka kashe. Wannan da aka yi na Gwoza ɗin nan jiya ne, jiya ne, sojoji nawa aka kashe? An ce tara, sun fi a inda muke samun labari. Sun kama mutane sun fi 100 da wani abu, sun kashe ya fi 150 jiyan nan fa, ba wani dogon lokaci ba. Kai, ko Ukraine da ake yaƙi, ina tabbatar maka a wannan shekara kusan 3 ko 4 ba a kashe mutanen da ake kashewa a Najeriya ba. Ko wannan yaƙin da ake da Iran da Israel da America, ba a kashe yawan mutanen da ake kashewa a Najeriya ba. To a wannan yanayin ne kuma za a ce za a rufe majalisa? To me amfanin majalisar?
Na'am. To mu kalli wani abu, ita dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta bayar da wa'adi na 26 ga watan Maris, ko idan ban manta ba, na cewa dukkanin wani masu mukamai na siyasa ko kuma na gwamnati da suke son tsayawa takara su sauka daga mukamansu daga ranar 26 nan har sai an gudanar da zaɓe, an ga yadda abubuwa suka kasance tukun su koma kan a kujerunsu idan waɗanda za su koma ne. Baka ganin cewa a wannan lokacin ita hukumar zaɓe ta yi wani waɓasa da ya kamata a yaba mata, kasancewar ba a taɓa ganin irin haka ba, ko kuma kamar ya zama sabon abu ga ita hukumar zaɓen na cewa kowa ya sauka daga mukaminsa, daga 'yan siyasa masu riƙe da madafi ko kuma mukamai na gwamnati, idan za ka tsaya takara sai ka sauka wajen watanni nawa a tukunna ka zo ka yi takara, ka yi zaɓe? Ba ka ganin cewa wannan abu ne mai kyau a daidai wannan lokaci?
To ni na gaya maka tun farko, ni ban yarda da sahihancin shi ainihin shugaban hukumar ba, saboda alakarsa da jam'iyyar APC.
hakan ba,
So saboda haka ni kamar yadda zan kara jaddada maka, mu muna ganin kamar akwai amshin shata da yake faruwa a tsakanin ita wannan hukuma da gwamnati mai ci a yanzu. Saboda haka babu wani abu a halin yanzu da zai fito da za su yi ni da zan saurin yabansa ba. An ce ba a saurin yaban ɗan kuturu, ko ba haka ba ne?
Sai ya shekara 10 da yatsa.
Za mu tsaya yanzu mu ga, mu tsira ido mu ga wannan taron da suke a Akwa Ibom, me za su fito da shi, kuma menene su nasu tunanin a kan mu shugabanninmu da mu gaba ɗaya da muka haɗu muka ce ba mu yadda da wannan tsarin sabuwar dokar zaɓen ba, wanda ita kuma su suka ɗauka suke amfani da ita. Saboda haka ba abin da za mu iya cewa akan yanzu abin da suke akan abin da muka tsaya a kai shine cewar a zo a ƙara duba wannan abu, duba wannan abu fa. Idan gwamnatin nan tana da sha'awa, duk abu ne da ba zai fi sati 2 ba, tunda a tsakanin su tuwo na mai na suke yi, tuwo na mai na suke yi. Yanzu ita wannan dokar ɗin da suke so su canja ta, ba a sati ɗaya suka canja ta ba? So mu canjin da muke so mu zauna a yi din, in za su yi, ba zai wuce sati ɗaya ba ko sati 2 inda gaske ne. Saboda haka ba wani da za mu yaba yanzu har sai mun ga abin da yake cewa sun yi da yake yi kama da adalci.
To Comrade, ba za a iya mai adalci ba ta fuskar ƙwararre ne, masanin dokoki ne wanda yake feɗe doka komin tsaurinta, kuma a samar da maslaha a wasu fannunukan, musamman ma a ɓangaren shari'a. Kawo yanzu ba za a iya mai adalci ba a ga abin da Zai aiwatar tukun a yanke mai hukunci?
To ai baka sani ba, akwai abubuwa da yawa a kansa ne. Ko wannan halin yanzu da aka shiga na ƙasar waje sun so sun fara kawo hari a cikin ƙasa Najeriya ba tare da sanin ma 'yan Najeriya ba. Akwai wanda suke zargin yana ɗaya daga cikin wanda suka sa hannu a cikin wannan abubuwa. Yana da abubuwa ne da yawa a kansa. Adalcin da kake so mu masa da za mu so mu masa. To amma an kana kallon irin wannan abubuwan sai ya zama kada ka je ka rufe ɗaki da ɓarawo.
To kawai mu je maudu'in mu na gaba. A majalisa ta tarayya ta ƙasa ta gayyaci Malam Mele Kolo Kyari, shugaban a kamfanin mai na ƙasa NNPC, wanda take tuhumarsa akan a wato ya zo ya yi bayani kan wasu kuɗaɗe da ake tunanin cewa ba a tafi da su ta hanyar da ta dace ba da suka tasama naira tiriliyan 210, wanda kuma a ƙarƙashin jagorancinsa ne aka samu a kamar jirwaye mai kama da wanka na waɗannan kuɗaɗen, wato shekarar 2017 zuwa shekarar 2023. Ya ka kalli tasirin wannan gayyata da aka yi masa?
To na farko dai ba laifi ba ne idan an gayyace shi in akwai wani zargi a kansa. Kuma abin da ya shafi harka ta makamashi, harkar mai a ƙasar nan, mu a matsayinmu na 'yan Najeriya ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya isa.
Kamar yaya?
An cuce mu, muna da mai a ƙasa. Shekara yau kusan 20 ana mana ƙaryar muna da refinery guda uku, muna da a Warri, muna da a Kaduna, muna da Port Harcourt. Biliyoyin kuɗi kullum a ce za a gyara su, ba a gyara su ba. Da Allah ya tashi tona musu asiri, ya nuna wa 'yan Najeriya duk abin da ake yaudara ce da cutar da ɗan Najeriya, sai Allah ya ba wani attajiri dama a cikin 'yan ƙananan shekaru, sai ya gina wata katafariyar matatar mai wacce duk duniya ba irinta, tana tace baral 650,000, kuma zai iya ƙarawa. Sakamakonta zai iya yin taki da za a yi amfani da shi ba ma a Najeriya ba, a Afirka. Wannan ya tonawa duka 'yan siyasa tun daga 1999 da aka fara, ya tona musu asiri cewa suna yaudarar 'yan Najeriya kan cewa ba za a iya gyara matatan nan ba, ba za a iya samar da mai ba. Shi sa ni a madadin 'yan Najeriya ne Allah ya isa, saboda wannan mai namu ne, albarkacin ƙasanmu ne. Kuma kada ka manta, ba ga rigimar da aka yi ta yi da su ma'aikatan gidan man da shi Alhaji Aliko Dangote, har sai da suka yi ta kawo ya tafi yana so man a ƙasar waje, aka ƙi a sai masa daban. Mu muna kyautata masa zaton cewar yana ƙoƙari ne daman. Kuma kaka manta ai alƙawarin da aka yi mana kenan, bara a janye tallafin mai. Idan aka janye tallafin mai, 'yan kasuwa a ba su dama su shigo cikin abin, a sami competition, shi zai sauko da farashin man har ya koma inda ake so. To an zo an samu competition din, shi competitor din gwamnati ta zo tana rigima da shi, saboda abin da muka ji ta bayan gida shine wasu a cikin gwamnatin su ma suna da matatar man da take a ƙasar waje wanda dole suna so su ringa shigowa da shi su ma. Saboda haka wannan competition da suka yi mana alkawari ba za su ba wa da dama. Shi competition baya yiwuwa sai an sami abin da Bature yake cewa plain level ground. To gwamnatin da ya kamata a ce ta kawo wannan daidaito din domin a samu wannan competition din, gasar da za ta sa wannan wato kuɗaɗen mai su yiwo ƙasa, sai ya zama da ita kuma ake rigima.
wato gasa,
To saboda kaga wannan cin amana ne na 'yan ƙasa, kuma wallahi Allah ba zai bar su ba. Ba zan ƙara mantawa ba, a madadin mu na 'yan Najeriya, Allah ya isa.
To amma
Da cutar mu da aka yi a harkar man nan, saboda gashi Dangote ya fito ya nuna mana refinery ɗin nan za a iya yin ta. Su kuma waɗancan guda uku, biliyoyin nawa, wai biliyoyin kuɗi nawa aka ce an kashe?
Shi sa nace in an kirawo Kyari don ya amsa tambayoyi ba laifi ba ne, daidai ne ya zo ya amsa a jiya aka yi, ba kuma kawai a fara a ji ɗub ba. Saboda wancan dan majalisa da nake gama da ya fito daga Aba, da ya fara magana da shi da shugaban ma'aikatar kuɗi, yana tambayar sa ina kuɗaɗen da kuka cicciwo bashi, ya aka yi da wasu. Bayan kwana 2 da ya je ga shugaba Tinubu, sai aka ji ɗub, magana addinin ta. To wallahi wannan harkar mai da badakalar da aka yi a ciki haƙƙi ne na 'yan Najeriya. Kuma wannan yaudara da aka yi na cewar idan an cire tallafin mai za a sami sauƙi, shi ma haƙƙi ne wanda muna sa ran a wannan kira da aka wa shi Mele Kyari, ba lalle yana da laifi ba, zai kuma iya zama yana da laifi. Mu muna fatan a yi wato 'yan majalisa da suka kira shi kada su manta akwai wani ɗan majalisa da ya taɓa samun kansa a irin wannan, amma da ya fi son zuciyarsa, ƙarshensa ina? Ƙarshensa kurkuku. To muna fatan 'yan majalisa su yi darasi da irin wannan abin da ya faru, su tsaya su yi aiki na gaskiya domin a ga meye za a samu mafita. Saboda shi fa harkan man nan shi ya jefa 'yan Najeriya miliyan 50 daga cikin rayuwa ingantacciya mai da su rayuwar talauci. Ana cire wannan ɗin miliyan 50, dama muna da miliyan 133, idan ka ɗauko miliyan 50 ka ƙara, ya zama miliyan 183 sakamakon cire wannan tallafin man. So ba ƙaramin masifa da bala'i ya jefa mutane, wasu da suke cin abinci ba sa iya ci, wanda suke iya zuwa ofis su zuba motar su mai ba sa iya zuwa, waɗanda suke taimakawa waɗansu a rayuwarsu su ma yanzu neman taimako suke yi. So ba ƙaramin haƙƙi ba ne. Muna fatan Allah ya sa wannan kira da aka yi masa a yi baje banƙwarya, a tabbatar da me na yake na gaskiya, a kuma yi hukunci wanda kuma in Allah yadda mu za mu yi hukunci jam'iyyarmu idan sun zo, ko su waɗannan ba su yi ba.
Na'am. To a kwamar da mu kalli wani abu, mu kalli tarin maƙudan kuɗaɗen nan, kuɗaɗe ne da za su iya a kamar kasafin kuɗi na wajen shekaru 3 zuwa 4, naira tiriliyan 210. Kuɗaɗe ne wanda zan iya cewa a tarihi dai ba a taɓa tuhumar wani mutum da ɓatan irin waɗannan ko kuma ya zo ya yi bayani akan irin waɗannan kuɗaɗen ba. Idan ta tabbata cewa an samu laifi a waɗannan ko kuma an samu badakalar waɗannan kuɗi ko kuma an yi kasafinsu ne tsakanin ma'aikatan a wannan kamfani na man fetur na ƙasa, me kuke ganin ya dace a yi wa irin waɗannan mutane domin a samu maslaha daga irin waɗannan munanan ɗabi'u na sama da faɗi da kuɗaɗen al'ummar ƙasa ba tare da izininsu ba?
To ni in shawara ta za a tambaya, ni babbar damuwata a dawo da kuɗin, shine babbar damuwata. Kuma in ma da gaske wannan kuɗaɗe sun ɓata, shi Mele Kyari ba shi kaɗai ya ci kuɗin nan ba. Ni babbar damuwata shine ya za a yi a dawo da wannan kuɗaɗe, saboda ƙasar nan a cikin sun karya ƙasar. In har kuɗin suna nan ko ma ba su kai haka ba, yaya za a yi a dawo da waɗannan kuɗaɗe? In ma wani kwamiti za a yi, a je a ga inda kuɗaɗen nan suke, mutanen nan da kuɗaɗen nan yake hannunsu su dawo da shi, su dawo da gwamnati kuɗinsu. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, idan an bincika an ga ga inda kuɗaɗen nan suke, kuma mutanen nan sun ƙi su yadda su dawo da kuɗin nan, to gwamnati ta kama su. Gwamnati ta kama su, a tozarta su, kuma a yi musu hukunci. Amma in za a yi tsari na kwamiti da zai je karɓo kuɗaɗen nan a hannun wannan mutane, kuma in an karɓo ba wasu su ƙara kwana da shi su sa aljihunsu ba, a fito fili a faɗa cewar ga wannan kuɗaɗe tiriliyan 200 ko tiriliyan 100 muka samu, kuɗinmu suka dawo, ai an samu ci gaba. Makarantu firamare nawa za a yi? Matatan ruwa guda nawa za a yi? Harkar tsaron nan da ake fama da ita, ba abin da ba za mu iya da wannan kuɗaɗe ba. In sun ki kuma, gwamnati ta amfani da ƙarfin gwamnati a tirsasa su A karɓo kuɗin nan a dawo da shi a al'umma aiki. Idan sun yadda za su ba da kuɗaɗen nan a zo a yi wa al'umma aiki, wanda shine in zai yiwu ɗin za su bayar. Ni damuwa ta a ce kuɗin sun dawo, sannan kuma a ja layi.
To, masu kallo da sauraron mu, shirin Najeriya da ɗumi kai tsaye ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka kwashe wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa da Comrade Balaraba Rufa'i, shugaban wato matasa na jam'iyyar ADC na ƙasa, inda kuma muka tattauna muhimman batutuwa da suka shafi ƙasar mu Najeriya da kuma hanyoyin da za a magance matsalolin da suke faruwa, wanda su ne suka ja Najeriya zuwa matakin da take a daidai wannan lokaci. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da tangarɗa ba, musamman ma babban bakon namu Comrade Balaraba Rufa'i, shugaban matasa na jam'iyyar ADC, sai kuma wanda ya sarrafa na'ura Abdulhadi Turaki Aliyu. Umar Muhammad ne ya tace shirin kamar yadda kuka kalle shi. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.